Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙullalliya kashi na 10. Na marubuciya Rashidat Usman. Kaka da ke tsaye ne a saman step tare da hannunta tana sauraron su ta ce, Talatu, kina da neman fitina. Ina ruwanki da rayuwar ɗanki? Ki bar shi ya zaɓi matar da yake so mana, tunda shi ne zai zauna da ita. Ki dinga yi wa yaronki adalci a matsayinki na uwa. Ɗago kanta ta yi ta dubi kaka tare da cewa, Mama, wani irin adalci ne bana musu a rayuwata? Na sadaukar da rayuwata saboda su. Na gina ya aure saboda na zauna tare da su. Duk da na ga rayuwarsu ta inganta. Babu irin soyayyar da bana nuna musu. Ki fahimce ni, bana son wannan yarinyar, na tsane ta. Numfashi kaka ta saki tare da tahowa ta zauna a gefen Haris ta ce, Talatu, zauna na tambaye ki. Zama Ummi ta yi cikin ɓacin rai. Talatu, me yasa ba kya son Kamila? Akwai abin da ta taɓa miki mara daɗi ne wanda kika ji ba kya ƙaunar ta haka? A'a mama, babu abin da ta taɓa min. Haka kawai zuciyata ba ta ƙaunar ta sam. Ban yarda da yarinyar ba. Mama, ta ya za a ce mutum yana ji amma baya magana? Wannan ƙarya ne kawai. Kawai na fi zaton leƙen asiri aka turo ta a cikin gidan nan. Domin kuwa kin sani ina da kes masu haɗarin gaske a gabana, wanda za a iya haɗa min tarko da su. Shi yasa nake zargin yarinyar nan. Don haka, idan har ana buƙatar hankalina ya kwanta a cikin gidan nan, to wannan yarinyar ya zama wajibi ta bar gidan nan. Murmushi kaka ta yi tare da cewa, Talatu kenan, ke kanki baki yarda da kanki ba. Kenan kin san abin da kike aikatawa akan aikinki laifi ne kuma kuskure ne mai girman gaske? Shi yasa hankalinki baya taɓa kwanciya da baƙo a cikin gidanki. Well, yana iya yiwuwa a samu wannan lalurar ta rashin magana, amma kuma za a ji. Ya kamata ki daina zaginta. Kamila za ta zauna a cikin gidan nan, babu inda za ta, baki kuma isa ki kore ta ba. Idan kuwa kika kore ta, to ni ma zan bar gidan nan, na yanke hukunci. Da sauri ta ɗago kanta ta kalli kaka tare da cewa, but. Hannu kaka ta ɗaga mata tare da furta, enough, ya isa haka, bana buƙatar jin komai daga gare ki. Ta yi maganar tana miƙewa ta bar wajen. Har sashen sai ya tauna tare da limshe limsassun idanun shi. Ya ware sa kan Ummi, ya ma rasa me zai ce, domin kuwa ya san halin mahaifiyarsa baguwa ce, idan har ta tsana abu kaifi ɗaya ce, to tabbas sai ta ga ƙarshensa. Sai dai a zuciyarsa yana jin cewa dole sai ya juya ƙiyayyar da Ummi take yi wa Kamila zuwa soyayya. Muryarta ne ya dawo da shi daga tunanin da ya tafi. Ka ci gaba da ƙuntata min, ita kuma mama sai ta ci gaba da ɗaure maka gindi. Ta yi maganar ne tana miƙewa ta bar falon cikin fushi. Numfashi ya saki tare da furta, Oh sweetheart, insha Allah za ki canja tunda Kamila ba ta da matsala. Ya yi maganar yana gyara zamansa a kujerar. Da sauri ta fito daga cikin bedroom ɗinta, hannunta riƙe da handbag ɗinta. Suka ci karo da Kamsul da ke ƙoƙarin fitowa. Ita kuma hannunta riƙe da wayarta. Kallon anti ta yi tare da cewa, sorry anti, sai ina kike, ina za ki haka kike sauri? Zan je gida na dubo in nake so. Ba ta jin daɗi. Ba ma jimawa zan yi ba saboda daɗin ku yanzu zai dawo. Ok, a da lafiya, ki gaishe ta, Allah ya ƙara sauƙi. Da amin anti ta amsa tana ficewa cikin sauri. Part ɗin da daɗi ke ciki ta shiga, yana zaune shi da Abi Umar. Har ta saka hannunta a handle ɗin ƙofar ta ji muryarsu, fasa buɗewa ta yi tare da kasa kunne tana sauraron su. Umar, wallahi kullum na yi sallah ina yi wa Kamsul addu'a Allah ya ganar da ita gaskiya, sai dai a cikin raina na tsane ta. Domin kuwa ko daga baki ɗaya wannan duniyar na kashe iya wulaƙanta ni da za ta yi kenan. Har na fara tsanar rayuwa Umar. Ga tunani da rashin bacci da ke damuna, kullum cikin zulumi da tsoron halin da Kamila take ciki. A jikina nake jin duk inda take ba ta jin daɗi. Ina ƙaunar Kamila sosai a cikin raina, ko don saboda biyayya da haƙurinta, ban san wa ya ɗauke ta ba, ban san kuma dalilinsa na ɗauke ta ba. Ina tsoron kar su kashe min ‘ya. Dadi ne ya maganar yana share hawayen da ya biyo fuskarsa. Abi Umar cikin tausayawa ɗan uwansa ya ce, Sorry brother, ni kaina hankalina yana tashi akan ɓatan Kamila, sai dai zuwa yanzu ya kamata mu yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a, Allah ya bayyana ta. Sai dai ni na fi zargin 'yan siyasa 'yan uwanka abokanan adawarka su ne za su sace Kamila domin su sanya maka tashin hankalin da zai sa ka kasa nutsuwa da za ka samu damar fitowa takara. Numfashi Dadi ya saki tare da cewa, kai ya Umar, bana zargin kowa akan ɓatar Kamila.
Da yiwuwar ta gudu ne kawai saboda ta tozarta ni. Na tsani Kamsul, zuciyata tana ƙuna idan na tuna da irin wulaƙanta ni da take yi. Dan uwa, shi fa maƙiyi babu abin da baya iya aikatawa. Sannan ɗan uwa, kowa fa yabanka yake yi a cikin wannan jihar saboda kyautatawar da kake musu. To me kuma za ka tsare wa wani har ya maka haka? Kawai dai ina ga. Turo ƙofar da anti ta yi ne ya hana Abi Umar ƙarasa maganar da take bakinsa. Ha, Abi Umar, kana kusa kenan. To tunda kana nan, bari na je gida na dubo in nake so. Jikin nata ne ya motsa. Ok, ba damuwa, ai ni ina nan har ki dawo, tunda na san ba jima za ki ba. Dadi ne ce, "Salma, ki je bedroom ɗina ki ɗauki ATM ɗina a cikin durowa, ki cire 100,000, ki kai wa inna, ta sai magani, ki gaida ta." To shi kenan Alhaji, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, sai na dawo. A da lafiya Daɗi ya mata ta fice. Ita kuwa Kamsul a falo ta zauna tare da ɗaukar wayarta ta buɗe data. Saƙon Jawad ne ya fara shigo mata, inda yake cewa, "Hi Kamsul, tun da na so kiran ki amma na ce, shin kin fahimci wani abu dangane da Nashwan kuwa?" Dubawa ta sai ta gan shi yana ma online, ita ma tura masa ta yi. "Ban fahimci komai ba, amma ka fahimtar da ni, wataƙila na fahimta." Ta tura saƙo, babu jimawa kuwa ta ga saƙo ya kuma shigowa. "Kamsul, Nashwan ya jima yana son ki, shin kin fahimci hakan?" Dan zaro idanunta Kamsul ta yi tare da furta, "What? Nashwan yana so na? Na wow, wannan abin dariya dai baya ƙarewa." Ta tura masa saƙon tana dariya tare da kashe datar ta. Ajiye wayar ta a gefe ta zuba wa series ɗin da ake haskawa NBC drama mai. Bata jima ba ta kashe wayar da datar kuma sai ga kiran Jawad ya kuma shigowa cikin wayarta. Daidai nan Huda na shigowa cikin falon. Ɗaga wayar Kamsul ta yi tana kallon Huda tare da furta, "Assalamu alaikum Jawad, ya aiki?" Numfashi Jawad ya saki tare da cewa, "Alhamdulillah, muna magana kin kashe datar ki." "Sorry Jawad, ina kallon series film ne, shi yasa bana son na raba hankali na biyu, shi yasa na kashe datar. Kuma na ga maganar da kake min ba wata mai amfani ba ce, kawai wasa ne." Murmushin takaici Jawad ya yi tare da furta, "Kawai wasa ne? Me yasa za ki ɗauki wannan maganar wasa? Magana ce ta gaske, Nashwan yana son ki ya kasa faɗa miki, shi yasa ni na sanar da ke." Jawad, wato bakinka shine nashi ko? Kaga Jawad, yanzu ban da ba lokacin wasa ba ne, don Allah ka yi haƙuri. Idan na gama kallon series ɗina, zan kunna data sai mu ci gaba da wasan. Kamsul, na faɗa miki wannan maganar ba wasa ba ce. Nashwan da gaske yana matuƙar ƙaunar ki. Numfashi Kamsul ta sauƙi cike da fara gajiya da maganar Jawad ta ce, "To shi kenan, zan yi magana da Nashwan ɗin, zan kira ka anjima." Ta yi maganar cike da fara gajiya da sauraron Jawad. "Ok, ina sauraron su. Ina sauraron ki." Amsa masa ta yi da "Ok, bye." Ta yi maganar tare da katse kiran tana jan dogon tsaki. Huda ce ta ce, "Ke kuma da wa kike tsaki haka?" Ƙyalen da maganar banza. Wai Jawad ne ya kira ni yake min wasan da ya saba. Wai Nashwan yana so na. Ke ki ji wata magana da hankali ba zai taɓa ɗauka ba. Murmushi Huda ta saki tare da cewa, "Wai ke Kamsul, da wasa kike ɗaukar maganar Jawad ne? Maganar sa fa maganar gaskiya ce, babu wasa a cikinta. Na jima da sanin cewa Nashwan son ki yake." Gyara zamanta Kamsul ta yi tare da fuskantar Huda ta ce, "Ba ku fahimci daidai ba, Huda, saboda abota ne da tsantsar shakuwa irin ta 'yan uwantaka, ni babu soyayya tsakanina da shi." Kamsul kenan, haka da yake kika ɗauka, amma shi Nashwan yana tsantsar ƙaunar ki. Za kuma ki ce na faɗa miki duk sanda ya furta miki da bakinsa. Ni kina ma bani mamaki Kamsul. Kowane saurayi ya fito miki ki ce babu soyayya a gabanki, ke neman 'yan uwarki shine a gabanki. Har yaushe za ki tabbata hakan, Kamsul? Numfashi Kamsul ta saki tare da cewa, "Ni fa da na ga wanda nake so. Idan baki manta ba, na baki labarin mutumin da na haɗu da shi a Ahmad Garden. Shi ne ya min daidai da mijin da nake burin mallaka a rayuwata, kuma na tabbata shi ma yana so na, zai so ni tun daga shi ya fara bani kulawa. Ina son sa soyayya kuma ba ta wasa ba." Ɗan zaro idanun ta Huda ta yi tare da cewa, "What? Shi ne wanda kike so ɗin? Idan ban manta ba ce min kika yi mutumin halinsa ba shi da kyau. Yana da wulaƙanci da kuma izza, to amma ba sai kin ƙarasa ba Huda. Farkon haɗuwata da shi ban fahimce shi daidai ba, amma da kaddara ta ƙara haɗa ni da shi a karo na biyu, a nan ne na fahimci cewa mutumin kirki ne, ba kyau raɗa. Rashin fahimta ne ya sa na masa kallon ba daidai ba. Ina matuƙar jin ƙaunarsa a raina, zan iya komai Domin na ga na mallake shi. Numfashi Huda ta saki tare da cewa, amma sai nake ganin kamar babu wanda ya fi cancanta ki ba rayuwarki sama da Nashwan. Domin kuwa shi ne mutum na farko da ya fi kowa ƙaunarki idan aka cire iyayenki. Kamsul, Nashwan bai cancanci ki juya masa baya ba. Dama ai babu soyayya a tsakanina da shi, balle kuma na juya mishi baya. Huda, Nashwan bai taɓa furta min kalmar so ba. Abota ce kawai tsakanina da shi. Bayan abota sai kuma ‘'yan uwantaka. Ku ne kawai kuke soki burutsunku. Murmushi Huda ta saki cike da tausayawa rashin hankali irin na Kamsul ta ce, Kamsul kenan. Amma bari na tambaye ki, shin kina da tabbacin shi wanda kike so ɗin ba shi da budurwar da yake so? Ko kin tabbatar da cewa yana son ki? Ban tabbatar da yana so na ba, sai dai na san dole zai so ni. Wallahi wallahi Huda, ko yana da budurwa sai na raba su da ita. Dole ne ya rabu da kowace mace ya kasance na wani kaɗai. Ba zan taɓa zama da kishiya ba. Idan har na tabbatar yana da budurwa, wallahi azaba da wahalar da zan jefa ta shi zai sa ta guje shi da ƙafarta. Ina matuƙar ƙaunarsa, zan iya komai a kan shi. Zaro idanu Huda ta yi tare da furta, "What? Kamsul, kin san abin da kike faɗa kuwa? Ana soyayya dole ne?" Ƙwarai na san abin da nake faɗa Huda, ba soyayya dole. Amma ki sani, zuciyata ba za ta iya jurewa na rasa shi ba. Kin san me yasa? Ina kuwa zan sa abin da yake zuciyarki Kamsul, sai kin faɗa. Saboda zuciyata ta afka soyayyarsa ne a cikin daƙiƙa ɗaya. Daga jiya da na fara son shi zuwa wayewar garin yau, ji nake na fi shekara 10 ta soyayyarsa. Hakan shine yake gwada min ƙarfin soyayyarsa a zuciyata. Ya fi ƙarfin rodi gami da dukkan kayan da suke da nauyi. Ba zan iya rayuwa babu shi ba, dole zan koya masa soyayyata. Na cire masa kowace mace a zuciyar shi. Huda yana ji a jikina, babu kowa a cikin zuciyar shi. Tagumi Huda ta yi tare da zubawa Kamsul ido, kafin ta taɓa bakinta ta ce, "Ina maganar Kamila kuma, na nemo ta da ƙwato mata ‘yancinta. Kin ajiye sa gefe kin kama soyayya? Kin manta da Kamilar da kike taka mahaifinki saboda ita? Abin da ya kawo ni yanzu ma na ji wani mummunan labari ne da ya ɗaga min hankali. Wai Daddy ya yanki jiki ya faɗi saboda baƙin cikinki. Gaskiya ban ji daɗin wannan maganar ba." Kanta Kamsul ta girgiza tare da cewa, ba zai taɓa yiwuwa na manta da Kamila a cikin rayuwata ba. Zan iya mantawa da komai da kowa, amma ban da Kamilata. Ban gina mata a kanta ba. Soyayya ba za ta taɓa hana ni nemo ‘yar uwata ba, ko ta mantar da ni ita. Na ma yanke shawarar matakin da zan ɗauka akan Alhaji Bashir. Ki daina tunani, ba zan taɓa manta da Kamila a rayuwata ba. Ina son Haris, kuma soyayya ba ta wasa ba. Haka kuma haka nake jin Kamila a cikin raina. Don haka dole ne kowane ma'auni ya zauna a zuciyata kuma a gurbinsa. Shikenan, amma dai ki ba sannu kuma ki dinga duba takunki. Ok, na ji, zan duba maganarki. Yanzu me ya kawo ki gidan nan? Don shigowarki ma na ga kamar a fusace kika shigo. Ai na faɗa miki abin da ya kawo ni, sam bai kyauta ba. Kar ki ƙarasa wannan maganar, ba faɗuwa na so Alhaji Bashir ya yi ba, mutuwa ma na so a ce ya yi. Kin ga, ba zan tsaya sauraron wannan mugun mutumin ba. Gara na shige bedroom ɗina kawai na kwanta. Saboda na faɗa miki gaskiya, shine za ki ce bari ki shige bedroom ɗinki ki bar ni a nan? Muryar Hamida suka ji tana cewa, ke ma da wani sa'in kina da matsala gaskiya. Kina takura akan abin da babu ruwanki a ciki. A ganina bai kamata ki zo kina challenging ɗinta akan jita-jitar da kika jiyo a cikin unguwa ba. Duba Hamida Huda ta yi tare da cewa, Ake Hamida ba kya taɓa nuna mata daidaitacciyar hanya, sai dai ki kautar da ita daga kan hanyar. Ba zan fasa faɗa miki ba Kamsul, ke ga ki gyara tsakaninki da mahaifinki saboda ki samu albarka kuma ki gama da duniya lafiya. Wannan maganar Hajja Mama da kika ɗauke ƙafarki a wajenta kuskure kike ƙoƙarin aikatawa. Domin kuwa yanzu baki da sama da ita a matsayin uwa. Don Allah Kamsul, na roƙe ki da Allah, ki je wajen Hajja Mama ki bata haƙuri don Allah. Shiru Kamsul ta yi, jikinta ya yi sanyi, kallon Hamida da ke kallon ta ta yi tare da kaɗa kanta ta ce, Hamida." Katse ta Hamida ta yi tare da cewa, gaskiya ta faɗa miki, baki da kamar Hajja Mama a cikin wannan duniyar. Ki je ki bata haƙuri. Uwa take a gare ki, ki rabu da zancen Daddy. Shikenan, bara na ɗauko mayafi na mu je Huda. Girgiza kanta Huda ta yi tana jinjina yadda Kamsul ke ɗaukar maganar Hamida. Sama Kamsul ta haura tare da ɗauko mayafinta suka nufi gidan Hajja Mama. Murmushi Hamida ta saki tare da miƙewa tsaye. Ta ɗauki wayarta ta kira anti, ringing ɗaya ta ɗauka tare da cewa, "Anti, ki tabbatar da kin haɗu da Jabu.
ya nemo Kamila. Sannan na ji labari mai daɗi jiya wajen Ibrahim PA ɗin Daddy. Cewa Daddy zai je cikin ringin za su yi taro. Ki tabbatar kin saka Jaba sun je sun lalata wannan taron, su ba shi kunya a wajen. Sannan rubuta takarda a tabbatar an bawa Daddy da ɗaura alhakin laifi a kan Kamsul. Ya zama wajibi tsana da tsangwama gami da masifa ya ci gaba da hauhawa tsakaninsu. Wannan yarinyar Huda kuma ita ma zan yi maganinta saboda da alama tana shirin zamowa matsala a cikin lamarinmu. Kar ki damu Hamida, muna tafiya da nasara a cikin lamuranmu domin kuwa dole ne sai Alhaji Bashir ya tozarta ta hanyar ahalinsa, ‘yarsa guda kuma jininsa. Ya zalunce mu, ya zamo lallai shi ma ya girbi abin da ya shuka. Ina cikin gida, idan na fito ne za mu gamu da Jabu. Yanzu ina Kamsul ɗin? Ta je gidan Hajja Mama ita da shegiyar Huda. Oke, shi kenan, ta yi maganar tana katse kiran. Motar Kamila ta buɗe gaba ta zauna. Idanu Haris ya zuba mata tare da cewa, "Kin yi kyau ko ba kwalliya. Supermarket kawai za mu je, babu inda kike so mu biya bayan nan?" Kanta ta girgiza alamun babu, sai kuma ta masa alamun ina niƙaf ɗinta. Dan murmushi Haris ya tare da cewa, "Oh Kamila, me yasa sai da wannan abin rufe fuska zaki fita? Mu je kawai na saya miki face mask, shi ma zai rufe miki fuskar ai." Kanta ta ɗaga masa alamun to tana murmushi. Jan motar ya mai gadi ya wangale masa gate ɗin kafin ya kuma cewa, "Kamila, idan mun gama da supermarket ɗin za mu bi asibiti wajen Dr. Joseph." Kanta ta kuma ɗaga masa alamun to. Cikin mintuna kaɗan suka isa bakin supermarket ɗin. Parking yayi tare da kallonta yana murmushi ya ce, "Bara na je na karɓo face mask ɗin ko?" Kanta ta ɗaga masa alamun to. Hannunsa ya sa ya buɗe fuskar wayarsa ta yi ringing. Fasa buɗe ƙofar yayi tare da ɗago wayarsa. Malam Sani ya gani a rubuce. Ɗaga wayar ya cikin risinawa ya ce, "Assalamu alaikum, barka malam." Daga can Malam Sani ya amsa tare da cewa, "Tun jiya na so kiranka. Eh, ni ma na neme ka kwana biyun nan bana samun layinka. Da kyau mu ta dawo, to sai kuma tambayar Farida take, ta damu mutane, ta matsu ta ganta. A yau kuma kiran da na maka ma shine za ku iya zuwa ku ɗauke ta, mun gama mata aiki. Kuma alhamdulillah mun samu bakinta." Cikin murna Haris ya saki murmushi tare da cewa, "Alhamdulillah, kai na ji daɗi sosai malam. Dama doctor ya ce maganinta ba na asibiti ba ne, ashe da gaske ne. Insha Allah gobe zan shigo. Sannan akwai wacce nake so da wacce take da shige matsalar Farida. Sai dai malam ita ta rubuta min cewa nata lalurar aikata mata aka yi ba ciwo ba ne. Shi ne na ce za mu fara zuwa asibiti a duba ta. Idan ya gagara sai mu zo, ku gwada ko Allah zai sa a dace. To amma sai nake ganin idan har matsalar ta bai shafi iska ba, ba lallai ba ne mu iya maganinsa. Sai dai babu abin da addu'a ba ta canjawa. Kamar ita Farida ai kaga nata matsalar iska ne, amma ba damuwa, ku je asibitin, Allah ya sa a dace." Da amin Haris ya amsa tare da katse kiran ya ajiye wayar. Bude motar ya je ya sayo face mask ɗin ya kawo mata. Amsa Kamila ta yi tare da sakawa. Ya kasance daga idanunta zuwa goshinta ake iya kallo. Fitowa ta suka jera har cikin supermarket ɗin. Sosai suka yi sayayya, dogayen riguna sa atamfa da leshin Pakistan ne. Duk haka ya jidar mata. Payment suka je suka yi kafin suka fito. Kamila sun saka kansu kenan, shi ma Jaba ya sako nasa kan. Sam Kamila bata kula da shi ba, haka shi ma hankalinsa bai kai kanta ba. Haris ne bisa kuskure ya bugi hannun Jabo, wayar da ke hannun nasa ne ta faɗi. Dago kansa ya suka yi idanu biyu da Haris, yayin da Kamila ta yi gaba, ba mata lura da abin da yake faruwa ba. Haris cikin kulawa ya ce wa Jabo, "I'm sorry, na buge ka ban sani ba." Dan murmushi Jabo ya yi tare da cewa, "Kar ka damu, na ga alamar baka kula ba ne." Hannu Haris ya mika masa suka yi musabaha kafin ya wuce a waje ya samu Kamila. Tana tsaye jikin motar tasa tana jiransa. "Sorry dear, mu je ko?" Ya maganar yana buɗe mata motar shiga Kamila ta yi. Shi ma ya zagaya shiga kafin ya ja motar suka nufi asibitin. Cikin sa'a kuwa suka samu Dr. Joseph yana cikin ofis ɗinsa. Dare suka shiga ofis ɗin, yana zaune yana danne-danne a system ɗin shi. Gaban kansa ya ɗago tare da sakin murmushi ya ce, "Welcome, Barrister Haris. Tare kuke da sister kenan?" Murmushi Haris ya yi tare da cewa, "Welcome doctor. Ɗazu na kira ka ai baka ɗauka ba. Kusan two miss call." "Ok, eh tabbas ina ɗakin tiyata. Na fito kuma na sami kiran da yawa. Ya jikin nata dai? Da fatan babu wata matsala ko?" Kallon Kamila Haris ya tare da sakin murmushi ya ce, "Alhamdulillah babu wata matsala.
Jikinta ya ware. Dama na yi tunanin duk wani aikin ne ya hana ka ɗaga waya. Dr. Joseph, na zo wajenka ne akan matsalar ita Sista Kamila. Kusan matsalar su sista ne ke damunta, sai dai bambancin nata. Ta rubuta min cewa ta samu rauni ne sakamakon soke mata harshe da aka yi da ƙayar kifi sukun biya. So ya kake ganin matsalar? Shin za a iya samun maganin matsalar kuwa? Ta dawo ta yi magana kamar kowa? Shiru Dr. Joseph ya yana kallon Kamila kafin ya saki murmushi ya ce, "To, ba zan ce babu maganin ba, sai dai ba a Najeriya ba gaskiya, saboda ba mu da kayan aikin da za su iya aikin matsalarta. Dole dai sai mun je Indiya da ita. A nan ne za a samu abin da ake buƙata, sai dai fa za ka kashe manyan kuɗaɗe sosai." Numfashi Haris ya saki tare da cewa, "Dr. Joseph, ka san ba ni da matsalar kuɗi. Ko nawa ake buƙata ina da shi, zan kashe mata. Muddin za ta samu lafiya. Amma wani doctor za ka haɗa mu da shi a can, wanda zai mana cuku-cukun komai, sannan ya faɗa mana yaushe za mu zo, don a shirye nake." Ok, kar ka damu, zan yi magana da Dr. Sankar. Insha Allah zuwa gobe zan sanar da kai yacce muka yi da shi. Cikin murmushi Haris ya mika Dr. Joseph hannu suka yi musabaha tare da miƙewa ya zaro kuɗi 10,000 ya ajiye masa. Cewa Kamila ya mu je kodiya. Tashi ta tare da yin gaba ya bi bayanta. Anta bakin supermarket ɗin ta tsaya jiran Jabo. Ta ɗan jima a cikin motar kafin ya fito. Ya shiga cikin motar. "Hajiya Salma, ya kai kika min kiran gaggawa haka?" "Ka san kiranta zan maka ai Jabo. Baya shige nasaba da Kamila. Ina buƙatar ganin gawarta, sai kuma har yanzu na ji ka shiru." Murmushin takaici Jabo ya tare da cewa, "Baki fa fi ni ƙaunar daga gawar wannan yarinya ba. Na rantse da Allah da zan ganta ko a nan wajen ne tsakiyar mutane, sai na daɓa mata wuƙa na kashe ta. Na tura mutane ne da yawa hotonta kuma ana kan neman ta. Gashi shegin da ya ƙwace ta shi ma ban gan shi ba, so nake na gano ko waye. Ki kwantar da hankalinki, ki bani sati 2 za ki tozali da gangar jikinta babu numfashi." "Shikenan Jabo, na yarda da kai. Ga wannan kuɗin nan 100,000 ne, ka yi amfani da su." Hannu Jabo ya sa ya amsa tare da buɗe murfin motar ya fice. Da kallo anti ta bi shi tare da sakin murmushi ta ja mota ta bar wajen. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah.